Wannan alƙasu ɗin yawo yake, sai yawo yake, ya trending yake. Abin mamaki, ko kun san cewa ya taɓa zuwa gidan MB Qur'ani Zalla a TikTok aka yi muƙabala da shi? Idan ba ku labari ko kuma ka taɓa ji ba, ko kuma ka taɓa ji ka ƙara ji, domin daman shi yasa muke aje irin wa'innan, saboda idan mutum ya cika baki akan kaza kaza kaza, yana ƙarya, yana ƙazafi, muke aje irin wannan abu. Dan Allah ku shigo wannan gidan, kai satin din a wutan mabiya Qur'ani Zalla, domin ka shigo ka ji irin muƙabalar da aka yi da shi lokacin da ya kawo kansa aka riƙe shi a hannu, gashi ya kasa guduwa, ga al'umma suna ji. Yanzu har kai zaka fito kana magana akan mabiya Alƙur'ani, kuma ya ta trending ko ta yaɗawa. Na san cewa yanzu al'umma kansu hankalinsu gaba ɗaya yana kan mabiya littafin Allah. Don haka duk maganar da muka yi kaza kaza, mutane suna so su ji menene ke faruwa. Al'umma duniya gaba ɗaya, musamman musulmai, musamman ɓangarorin nan guda biyu, ɓangaren Shi'a da Ɗariƙa, ku ne yanzu muka fahimci juna da ku sosai. Amma shi ɗan Izala na san ba zai share da wannan bidiyon ba, amma duk wanda ba ɗan Izala ba na san zai wannan share da wannan bidiyon, saboda me? Mun fahimci juna, kuma na san gaskiya kuke nema. Al'umma, ku shigo wannan gida domin mu nuna maku abin da aka tattauna da shi da kuma tattaunawa ya ta kaya. Dan Allah ku sace din, zan fasa muku wannan a cikin wannan clip ɗin, sannan kuma za mu sa sauran daga baya. Bisa lan uwa, ku biyo mu.
Bukatunku a cikin ayar. Ka gane ko? Adi'ullah wa adi'ur rasul a cikin suratul Nisa'i, wannan ayoyi ne guda 10 a jere, zaka karanta su, zaka fahimci da suwa ma maganar adi'ullah wa adi'ur rasul din take. Sannan a cikin suratul Nisa'i akwai wasu ayoyi guda biyu kan aya ta 87 da 80, 78 zuwa ta 82. Ayoyi guda huɗu su ma a nan gurin zaka karanta, zaka fahimci adi'ullah wa adi'ur rasul na cikin suratul Nisa'i gaba ɗaya da suwa ma take, da waɗannan mutane take magana. Sannan sai ka gangara cikin suratul Ma'ida ma, sura ta 5, zaka karanta aya ta 90 zuwa ta 92, sannan sai ka karanta.
Ka karanta.
Yau wato shikenan, bari mu fara daga wannan wanda ka kawo din.
Yawa, ka warware ayoyin shine abin da
Yawa, bari mu fara daga wannan wanda ka kawo.
Wannan ayar
Allah madaukakin sarki
Yawa daga wannan gabar.
Bari, yawa, bari mu fara daga wannan gabar da ka kawo.
gaban da na Tambaya akai ba shi kake magana.
Yawa, bari mu fara daga kanta.
Gabar da na yi magana akai.
Eh, ai ina so in fito maka da karatun duka fili ne domin ka fahimci yadda matsalar take. Ba za mu ɗauki gaba ɗaya sai mu bar sauran magana a ƙasa ko a sama ba. Allah ne maɗaukakin sarki yake cewa yawa Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, bari ka ji, bari ka ji, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, sai ce atiullaha, ku yi wa Allah da'a, wa atiur rasula, ku yi wa kuma ku yi wa wato ma'aikin Allah da'a.
shi wannan gaban da ya ce tunda ya ce wa tanaza'atun ya
To kaga wajibinmu ne mu yi wa Allah da'a, kuma wajibinmu ne mu yi wa wato ma'aikin da Allah ya turo mu masa da'a. Sai ce wa ulil amri minkum, da ma'abuta al'amura daga cikinku, su ne shugabannin cikinku masu gudanar da wato al'amura na addini. Fa in tanaza'atun fi shay'in, in an samu wato kai kawo a cikin wani al'amari, aka samu jayayya, to farudduhu ila Allah. Kaji nan an aje su ulil amri, an aje su tun in an samu jayayya ma tun a nan gurin su ai ulil amri an aje su a gefe guda. Sai a ce farudduhu ila Allah, to kome da shi zuwa ga Allah. In ka ce ilallahi wa ilar rasuli, to za ka raba abin, zai zama za ka mai da shi zuwa ga Allah, to sannan abin ya gagara kuma sai ka dawo gurin ma'aiki, ba mamaki a gurin abin ya yiwu. To amma Allah da ma'aiki a gurin wato hukunci ana haɗe su guri guda ne, ana can su. Sai a ce farudduhu ilallahi war rasuli. A lokacin da ayar ta sauka, Allah da ma'aiki, saƙon gurin ma'aiki ake zuwa. Duk matsalar da ta faru ana koma gurin ma'aiki ne, domin Allah da ma'aiki kai tsaye wurin ma'aiki ake dosa. Farudduhu ilallahi wa rasuli, sai ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun kasance kuna imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma da ranar ƙarshe. Zalika khairun, wannan yin haka a maida abin zuwa ga Allah da ma'aikin Allah, to shine yafi alkhairi, wa ahsanu tawila, kuma shine mafi kyawun fasara. To bari ka ji menene za a menene, dakata, menene Allah da ma'aiki din, kuma ina za a koma? Sai aya ta ce alam tara, shin baka dubawa ka gani, ilal lazina, zuwa ga waɗanda ya zu'umuna, waɗanda suke riyawa, annahumu, cewa su, Amanu bima unzila ilaika, sun yi imani da abin da aka saukar maka, shine Alqur'ani. Wa ma unzila min qablika, kuma sun yi imani da littattafan da aka saukar kafin zuwan Alqur'ani. Amma yuriduna an yatahakamu ila daguti, amma suna nufin su ɗauki hukuncin su su kai wa dagutu. Kaji wannan adi'ullah wa adi'ur rasulan da ka kawo, kaji da wayanda take munafukai ne wanda sun zo gaban Annabi sun ce sun yi da Alkur'ani, sun yi da littattafan da suka zo kafin Alkur'ani. Amma idan matsalar su ta tashi, maimakon su zo a yanke musu hukunci da littafin da Allah ya sakwar, sai su nemi sauƙi, sai su tafi wurin ɗagotai su yanke musu hukuncin su. Kaji inda adi'ullah wa adi'ur rasul.
To, a ina ka samu ya haƙuri, a ina ka samu jawabin cewa munafukai ne idan?
Bari ka ji, bari in karisa, bari in karisa mana, bari in karisa, bari.
Okay, to.
Ai munafikai ne. Ai tunda aya ta ce alam tara ilal lazina yaz'umuna, kaga suna riyawa, kaga abin bai kai zuciyarsu ba kenan. Suna riyawa annahumu, cewa su amanu bima unzila ilaika, sun yi imani da abin da aka saukar maka, shine Alqur'ani. Ashe sharadin imani yin imani da Alqur'ani shine sharadin imani. Wa ma unzila min qablika, da kuma abin da aka saukar kafin kai, shine littattafan da suka zo kafin Qur'ani, ba na bayan Alqur'ani ba. Yuriduna an yatahakamu ila taguti, kuma suna nufin kuma su ɗauki hukuncin su bayan sun ce sun yi imani da Alkur'ani, sun yi imani da littattafan da aka saukar kafin Alkur'ani. To kuma an hukunci ya kama su, maimakon su kawo shi zuwa ga abin da Allah ya saukar din, sai kuma su ɗauka su kai wa ɗagutu. Sai Allah ce wa qad umiru an yakfuru bihi, kuma gashi an umarce su su kafirce wa ɗagutu din, amma sai suka ki kafirce masa. Sai ce to wa yuridu shaytana an yudillahum dalalan ba'ida, wayannan mutanen shaydan ne yake nufin ya batar da su bata manesanci. Wa iza qila lahum, kuma ka gaya musu lokacin da ake faɗa musu ta'alau, ku zo, ila ma anzalallahu, ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar. Menene abin da Allah ya saukar? Shine Alqur'ani. Ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasuli, nan ga ma'aikinsa, abin da Allah ya saukar ga ma'aikinsa, ku zo zuwa gare shi ai muku hukunci. Ra'aital munafiki na yasudduna anka sududa, za ga munafukai suna dogewa dangane da kai sududan, matuƙar dogewa, ba su zo su zo wurinka. To sai Allah ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun, to da yaya lokacin da Allah ya shafe su da wata jarabta, wata musiba, bima qaddamat aidihim, da kuma abin da su gabatar da hannunsu ne, sun maja'uka, kuma sannan sai su zo wurin ka kai Annabi. Ya halifuna billahi, suna rantsuwa ga Allah, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, suna cewa hukuncin da muka ɗauka muka kai wa ɗagutu ba komai muke nufi ba illa ihsanan, sai dai neman wato daidai, wato ihsanan, sai dai neman kyautatawa, wa tawfiqa, da neman daidaito, da neman daidai. To sai Allah ya gaya wa annabin, sai ce ula'ikal lazina ya'lamillahu ma fi qulubihim, waɗannan mutanen Allah ya san abin da ke cikin zukatansu, wato kafirci ke cikin zukatansu. Don haka Annabi, fa'a'aridi anhum, Annabi ka kau da kai da suka fi tabbatun su kawai. Wa izzuhum, kai musu wa'azi, wa kullahum fi anfusihim qawlan baliga, ka gaya musu a kawunan su magana isassa wadda za ta shiga cikin zuciyarsu. Sai Allah ce wa ma arsalna min rasulin illa li yata'a bi iznillahi, ba ma aiko wani dan aike sai dai a mai biyayya da izinin Allah. Walau annahum, ina ma dai su izzalamu anfusahum, lokacin da suka cuci kawunan su, ja'uka, sun zo wurin ka kai Annabi, fastaghfirullah, sun nemi gafarar Allah. Ashe kaga in an je wurin annabin ma gafarar Allah za a nema. Wastaghfara lahumur rasulu, shi kuma manzon Allah din sai ya nema musu shi ma gafarar Allah, su ce mun tuba ga Allah. Sai Allah ya ce to Allah ka yafe musu. To sai Allah ce lawajidillaha tawwabar rahima, da sun samu lalle Allah ya karɓi tuban su, ya ji kansu. To tunda ba su yi haka ba, tunda ba su yi wannan aikin ba, sai Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. To Allah sai ya kore imanin su. Allah ya ce wa'annan babu su dangane da Ubangijinka La yu'minuna, Allah ce ba masu imani ba ne kwata kwata, Allah bai anshi imanin su ba. In ko suna so Allah ya anshi imanin su, sai ce hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun mai da kai a matsayin Hakim mai hukunci cikin duk abin da ya faru a tsakaninsu. Sun malaye jidufi an fusihim harajan mimma qadaita, sannan kuma kada a samu a cikin zukatansu wani kunci, wani laifi, mimma qadaita, dangane da hukuncin da kai musu. Wa yusallimu taslima, su miƙa wuya matuƙar miƙawa, su miƙa wuya matuƙar miƙawa. Allah ce walau annahum, su wa'annan mutanen, inda a ce katabna alaihim an uqtulu anfusakum, kai haƙuri in karisa, inda a ce an rubuta musu, dan ya haƙuri Allah saura kaɗan, inda a ce an rubuta musu cewa ku kashe kawunan ku a wukurju min diyarikum, ko ku fitar daga gidajen ku, sai Allah ce ma fa'aluhu illa qalilan minhum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Eh, ai ka san tunda akwai muhallin shahid.
Allah ce wa'annan mutanen ba za su aikata ba sai dai yan kaɗan daga cikin su. Wala annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashaddu tasbita, inda sun aikata abin da aka yi musu wa'azi da shi, da shi ne ya fi alkhairi a gare su, kuma shi ne wanda zai tabbatar da su bisa kan hanyar Allah. Wa izalla atinahum min laduna ajran azima, Allah ce da mun ba su lada mai girma, wal hadainahum siratan mustaqima, da kuma mun shiryar da su hanya madaidaiciya. Sai ce wa man yudi illaha wa rasula, duk mutumin da yawa Allah da'a, yawa manzon Allah da'a, to fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, ulaika fadlun minallahi, fadlun minallahi wa kafa billahi alim.
Zalika al-fadlu min Allah.
To wannan yawa, to wannan su ne mutanen da Allah ya kawo a ɗiƙun laha wa ɗiƙun rasula a kansu. Wa'annan mutanen munafukai ne wa'anda suka ce sun yarda da alƙur'ani, sun yarda da alƙur'ani, sun yarda da littattafan da suka zo, amma kuma ba za su ɗauki hukuncinsu su kai a yanke musu hukunci da abin da Allah ya saukar ba.
Yawwa, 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 yawwa. To alhamdulillah. To alhamdulillah. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Wannan shine ayar ka da ka kawo, malam.
To wannan ayar duk jawabin nan da kai na ƙasa ya nuna cewa a wannan lokacin annabi yana raye ne suka je suka same su ya musu hukunci. To idan muka koma farkon ayan kuma da ya ce fa in tanaza'atun fi shay'in, kaga aya kenan ba akan su kadai take magana ba. Hatta mu ma ya shafi ayar, ta shafe mu ko bata shafa ba? Ta shafe mu ko? Mu ma yanzu idan muka
To ina ga dai malam, kai haƙuri, ina ga kaman baka ji ayar ba.
ɗaya
Ai ta'alau ila ma anzalallahu, ai a lokacin annabin ma ana kiransu ne ila ma anzalallahu, ka kula da kyau.
na ji Anzalallahu, yawwa.
Ayan ma ta farko da ta ce wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, sai ta ce alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka.
To yanzu da ya ce farudduhu ila Allahi war rasul. Eh, to kaga yanzu labarin alamtara kaga yana nuna cewa a wannan lokacin jayayya suka yi, annabi yana raye.
Kaga amanu bi, ai annabi yana raye da suka zo, bari ka ji, annabi yana raye da suka zo, da me suka yi imani?
Sai suka zo wajen shi da ya suka zo
Da me suka ce sun yi imani? Bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika. Dan haka har yanzu zaka yi imani ne bima unzila ila Muhammadu da kuma wa ma unzila min qablihi.
To yanzu
Dan haka zai yana raye ma, tun yana raye ma idan ka je wurinsa zaka yi imani ne da abin da aka saukar masa da kuma abin da aka saukar kafin shi.
Ai yanzu ba wai imanin ne kadai ba.
Shine sharɗan haka ayat nuna.
Ai ba ta magana kan imani kadai ba, ta yi magana kan in matsala ta same ku, ku komar da shi zuwa ga Allah, ga manzansa, domin shi ne zai warware muku hukuncin abin da kuka yi jayayya a kai.
Yau to ka yi haƙuri malam, na san ka sosai.
To muna da matsaloli yau. Ya haƙuri, barin gama mana. Na baka ka gama. Na baka ka gama, ka dan bari in gama. Ka bari in dan yi jawabi, in na gama jawabi na sai ka hau kai. To tunda a wannan lokacin abin da suka yi magana akai akan dagutu ne, haka ne ko ba haka ba? Kuma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye. To nan kuma da ya ce fa in tanaza'atun fi shay'in, kaga ya nuna ba akan abu ɗaya ba ne. Akan komai, shay'in ya mamaye dukkanin mas'aloli. To sai ya ce farudduhu ila Allah, kaga nan Allah yana cin gashin kansa. Sannan ya kawo wawul adafi, sai ce war rasul, da kuma annabi. Kaga ya nuna wannan ilallahi daban, war rasuli daban. Shi Allah abin da ya saukar daban da abin da shi kuma annabi zai zo kuma ya jawabi na abin da ya saukar kuma daban kenan. Tunda da ya ce wa ilallahi war rasul, zuwa ga Allah, to sai kuma ya zo kan ayar da kai magana, idan an kira su zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, kaga ya nuna cewa Allah ya saukar da aya. Idan ya saukar, abin da kuma annabi zai musu hukunci akai, shin iya abin da Allah ya saukar ne yake jawabi, ko kuma annabi sai ya musu filla filla?
Kamar yadda Allah ya ce wa kazalika nufassilul ayati, haka nan muke rarrabe ayoyinmu. To ina so a wannan gaban kafin matsa na gaba shine abin da nake so ya zamanto mun wato ainihin mun gama da shi kafin mu wuce. Idan har
Malam Usman, Malam Alkasim, Malam Usman.
da ya mutane
Na'am.
Abinda nake ganin zai fi muku sauƙi tunda ka bashi wannan bayani, shi ciwonsa za a zo wajen annabi, to mu ma mun yadda za a zo wajen annabin, to mu tambaya in an zo wajen annabin da me Allah ya ce hukunci, shi kuma ya kawo inda Allah ya ce annabi ya kawo wani hukunci.
Malam Alkasim, Malam Muhammad MB.
Ba zai fahimce ka ta nan ba ne, na isa ka gana mai da kai can.
Ya kamata a matsayinsa na malami sai ya kula nan din ma fa da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazatum farduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu tawila. Sai ce alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka. To ashe idan rikicin ya kwaso aka zo gaban annabi.
To kaga yanzu abin da aka saukar, mu je zuwa.
Idan rikicin ya kwaso an zo
wa annabi, yanzu zai yi a saukar masa abu shi kuma bai jawabi ba.
Alkasim, idan aka zo gaban annabi da me za a yi hukuncin?
Da Qur'ani.
Yanzu ga matsala ta kwaso an zo gaban annabi, da me za a yi
hukunci? Da Qur'ani zai hukunci.
To kuma yanzu kuma fa?
Eh?
Yanzu kuma da me za a yi hukunci?
Da Qur'ani zai hukunci, to kuma shi Qur'anin da zai hukunci da shi dole sai yayi jawabi dan su fahimce shi.
Alhamdulillah. Tunda da Qur'ani zai hukunci, Tunda yanzu ka gane a wannan ayar da Qur'ani za a yi hukunci, to wannan kes din mu fa ya kare a wannan gurin.
shine muke ce maka ita ce hadisin. Ya kare, amma jawabin da annabi zai yi.
Bari ka ji, tun annabi, bari ka ji, tun annabi yana raye da Qur'ani za a yi hukunci, to kuma shikenan sai bayan annabi ya bar duniya sai a yi hukunci da wani abu.
A'a, to me wani abu?
Tun annabi yana raye, bari ka ji, tun annabi yana raye
ana tambaya ka ba amsa. Me wani abu?
A'a, kamar yadda muka kawo maka ɗazu, muka ce maka duk wani abin da ya biyo bayan Alkur'ani, tunda yanzu gashi ka tabbatar da Qur'ani annabi zai hukuncin an je gurinsa. To yanzu kuma idan tunda annabi baya nan sai a yi hukunci da wani abin da ya zo bayan Qur'ani.
To tsaya, dan Allah maka wani tambaya.
Kafin kai mun tambaya, lokacin da annabi yana raye ka tabbatar, dakata, lokacin da annabi yana raye ka tabbatar da cewa in an je gurinsa da Alkur'ani zai hukunci. To shikenan mu a matsayin mu na masu koyi da annabi, yanzu saboda annabi ya bar duniya sai mu ci amanarsa sai mu hukunci da wani abu.
Me wannan abin? Shi da ka ban amsa, me wannan abin?
Ko ma menene shi, ko ma menene?
Ai sai ka faɗa.
In dai ba Alkur'ani ba ne, ko ma menene? Tunda annabi bai hukunci da wani abu ba, annabi ya yi hukunci.
Naji jawabinka.
Yawa mala
Na yadda ɗaya ina zuwa ka bari in magana.
To mala Alkasim, bari in ƙara fito maka dama ka san na gaya maka
cewa ya haƙuri. Ya haƙuri magana. Eh, ya haƙuri.
Bismillah.
Na yadda da Qur'ani zai hukunci. Ka gani?
Alhamdulillah.